Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da 16 da kuma a wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu saurare, Rabi'atu Kabir Runka ce ke maku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa sojojin Sudan sun ƙwace iko da filin jirgin sama na babban birnin ƙasar Khartoum daga hannun dakarun RSF. Akalla mutane 24 ne suka rasu sakamakon gobarar daji mafi muni da ke ci gaba da yaɗuwa a Koriya ta Kudu. A jamhuriyar Nijar an rantsar da shugaban mulkin sojin ƙasar Abdurrahman Tchiani a matsayin shugaban riko na shekara 5.
Tunda mun san aljannun da mun kamara inda a zo ne a ɗauki makamai sun yi ƙarhinmu, amma mun kuma karna mu ba kuya kuyu ne ba. To ko ba su komi suna kama zomo, suna kama kai zaki ma kama su.
To muna tafe da ƙarin bayani. Yayin da al'umma da dama ke fafutukar nema na kansu a Najeriya, to kowane hali tsoffin da ƙarfinsu ya ƙare ke ciki?
Sai an yi ruwan an ɗauke, na tsane ɗakin ya sha iska, sannan kawo leda in shimfiɗa kaya na gama jiƙewa. Zan yi da leda ya ƙara tsumokai na ɗaɗɗora. Sai in samu guri sai mu kwanta.
To shirin na ɗauke da waɗannan da ma ƙarin wasu rahotannin, amma kafin nan sai na karanto maku labaran duniya. Sojojin Sudan sun ƙwace iko gaba ɗaya da filin jirgin sama na babban birnin ƙasar Khartoum daga hannun dakarun RSF da suka kwashe kusan shekaru 2 suna iko da shi. Wasu daga cikin fararen hula sun riƙa hawa tituna suna murna da farin ciki. Dakarun RSF sun riƙa janyewa daga yankunan da suke iko da su na birnin. Sai dai har yanzu su ne ke riƙe da ikon yawancin yankin Darfur, inda wasu shaidun gani da ido suka ce a farkon wannan makon gwamman fararen hula ne hare-hare ta sama ya kashe a wata kasuwa. Shugaban Ukraine Vladimir Zelensky ya ce Rasha ba ta son zaman lafiya. Hakan na zuwa ne bayan da dakarun Rasha suka kai wa Ukraine ɗin hari da jirage marasa matuƙa sama da 100 cikin dare. Mr. Zelensky ya zargi Rasha da karya ka'idojin yarjejeniyar da Amurka ta samar na tsagaita wuta a kogin Bahar Aswad.
Russia is insisting that a maritime ceasefire agreed on Tuesday will only come into force after certain sanctions have been lifted.
Wakilin BBC ya ce Rasha dai ta nace cewa yarjejeniyar da aka cimmawa jiya Talata za ta fara aiki ne idan aka janye mata wasu takunkumai. An killace kayan tarihi masu matuƙar mahimmanci a waje mai tsaro da aminci yayin da wutar daji mafi muni a tarihin Koriya ta Kudu ke ci gaba da yaɗuwa. Akalla mutane 24 ne suka rasu sakamakon gobarar, ciki har da matukin jirgi mai saukar angulu da yake kashe gobarar ta sama.
Officials say most of the victims were in their 60s and 70s and were unable to flee their homes in time.
Wakiliyar BBC ta ce hukumomi sun ce yawancin waɗanda abin ya shafa dattawa ne masu shekaru 60 zuwa 70 waɗanda ba sa iya tserewa daga gida. Tare da yaɗuwa a yankin ƙasar da ke da tarihi da ƙasar masu da zane yayin da aka kwashe dunkin na zo maku ne BBC. Denmark ta yi maraba da matakin ziyarar wakilin Amurka da wuce zuwa da aka Amurka mata ziyarar kar ka. Da farko dai an shirya cewa matar JD Vance din za ta halarci wasu bukukuwan al'ada da ake gudanarwa a Greenland.
President Trump has repeatedly said he wants to take control of
Wakiliyar BBC ce shugaba Trump ya sha cewa yana sa ta ƙwace ko da ziyarar ta babban jami'an gwamnatin Amurka ta sha suka daga ƙasashe. Isra'ila Benjamin Netanyahu ya sake Nana na ƙwace wasu yankunan Gaza don har Hamas ta bata saki sauran mutanen da take gaba da su ba. Ya ce majalisar ƙasar cewa zai ƙara wa Hamas lamba domin ganin ta 'yan ƙasar. Sanarwar wata ƙungiya Falasɗinawa ta fitar ta ce a lokacin da Isra'ila ta riƙa matsawa kan sai ta ceto mutanen da Hamas ta yi garkuwa da su, to tana kashe su ne. Ƙungiyar ta ce hare-haren da Isra'ilar ke ci gaba da kaiwa Gaza na ƙara sanya rayuwar waɗanda Hamas ta yi garkuwa da su cikin hatsari. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotanni, inda kamar yadda watakil wasunku suka je a cikin labaran duniya cewa mutane 24 ne suka rasa rayukansu yayin da masu aikin ceto ke ƙoƙarin shawo kan gobarar daji da ta yaɗu a sassa daban-daban na kudu maso gabashin Koriya ta Kudu.
Gobarar da ta soma tun ranar Juma'a daga wani yanki mai nisan kilomita 200 daga birnin Seoul ta yaɗu a cikin dare, haɗe da iska da yanayi na hunturu da ke sake ta'azzara ta. Kusan mutane 26 ne suka jikkata, 12 na cikin yanayi mai muni, sannan sama da 23,000 sun tsere daga gidajensu. Ga rahoton da Umaima Sani Abdulmumin ta haɗa mana.
A jiya Talata, hukumar kashe gobara ta ce an ankarar da sashen da ke ɗauka matakai na ƙololuwa, wanda shine na farko a cikin wannan shekara da ake aikewa da irin wannan ankararwar. Wani mutum mai shekara 90 ya ba da labarin yadda wutar ta taso daga kan tsauni ta yada zango a gidansa. Muƙaddashin shugaban ƙasar Koriya ta Kudu Han Duck-soo ya ce gobarar ta riske su a cikin yanayi mafi muni da rashin tabbas a ƙasar, wanda hakan ya shiga tarihinsu. Jami'ai sun ce akasar mutanen da gobara ta tilasta wa tserewa daga gidajensu dattijai ne masu tsakanin shekaru 60 zuwa 70 da ɗoriya. Wani jirgin helikwafta na kashe gobara ya yi haɗari akan wani tsauni da safiyar wannan rana tare da kashe matuƙin jirgin. Mahukunta na bincike domin gano musabbabin haɗarin. Gobara ta kuma lalata wani fitaccen wurin bauta na Kwanson da aka shafe shekaru 300,000 da gina shi. A yankin Andok mutane na ta ba da labarin yadda suka gaggauta neman tsira da samun mafaka a makarantu, yayin da hayakin gobara ya turnike kusan dukkanin sassan yankunan garin. Irin wannan gobara ba kasafai aka saba ganin irin ta ba a Koriya ta Kudu, kuma ba a samun irin wannan asara ko rasa rayuka. Wannan shine yanayi mafi muni a tarihin ƙasar. Duk da cewa ana sa ran a samu ruwan sama a gobe Alhamis, mahukunta na fargabar ba lallai ruwan ya kashe wutar baki ɗaya ba.
Rahoton da Umaima Sani Abdulmumin ta haɗa mana kenan. To rahotannin kafafen watsa labarai a Najeriya na cewa wasu maharan da ake zargin 'yan ƙungiyar Boko Haram ne sun kashe sojojin Najeriya da dama, yayin da wasu da dama suka jikkata a jihar Borno da ke arewacin Najeriya. Al'amarin ya faru ne a lokacin da 'yan bindigan suka kai hari kan wasu sansanonin soji biyu yammacin ranar Litinin. Ga rahoton Haruna Shehu Tangaza.
Rahotannin suka ce mayaƙan na Boko Haram sun kai farmakin ne kan sansanonin soji na Wajirko da ke karamar hukumar Damboa da kuma na Wulgo da ke karamar hukumar Gamboru Ngala duk a jihar ta Borno. Haka ma wasu bayanai sun ce an samu hasarar rayuka da kuma jikkata yayin da jerin gwanon motocin sabon kwamandan rundunar Operation Haɗin Kai da aka tura zuwa karamar hukumar Damboa ya taka nakiya wadda 'yan ta'addan suka binne a kan hanyar Maiduguri zuwa Dambuwa. Sabon kwamandan rundunar na daga cikin waɗanda suka samu raunuka a cikin tashin nakiyar, inji rahotannin. Sai dai kuma wasu rahotannin sun bayyana cewa a yayin harin an kashe wasu daga cikin mayaƙan na Boko Haram da dama. Rundunar sojojin ƙasar bata ce komai ba game da wannan harin, kuma ƙoƙarin da muka yi na samun bayanai daga gare ta ya ci tura. Sansanin Wulgudai na kan iyakar ƙasar ne da Kamaru, kuma yana ɗauke da sojan haɗaka na Najeriya da Kamaru ɗin. A baya-bayan nan dai ana ci gaba da samun ƙarin hare-hare daga ƙungiyar ta Boko Haram. Tun a shekara ta 2009 ne dai aka fara rikicin Boko Haram a arewa maso gabashin Najeriya, rikicin da ya ga mutu mutane 40,000 ya wasu miliyan 2 suka bar muhallansu.
Gaishe da Haruna Shehu Tangaza da rahoton da ya haɗa mana. To a jamhuriyar Nijar an fara aiwatar da muhimman shawarar da aka bayar daga taron sake gina ƙasar, inda ɗaruruwan 'yan ƙasar suka halarci bikin rantsar da Janar Tchiani a matsayin shugaban riko na Nijar na shekara 5. A lokacin shan rantsuwar a yau Laraba, Tchiani ya kuma zama janar ɗin soja mai tauraro biyar, wanda hakan na daga cikin shawarar taron ƙasar. Ga rahoton da Cima'ila Isufu ta haɗa mana.
Gwamnatin mulkin sojan Nijar ta amince da shawarwarin da taron ƙasa ya bayar, inda daga wannan rana ta 26 ga watan Maris kenan da muke ciki, Janar Abdurrahman Tchiani zai yi shugabancin ƙasar ta jamhuriyar Nijar na tsawon shekaru 5 masu zuwa a matsayin shugaban jamhuriya mai cikakken iko. Yayin ƙaddamar da shi da aka yi a wannan matsayi, bayan an laƙa mashi taurari biyar da suka ba shi damar zama janar na soji ko general d'armée, ya yi jawabi yana cewa.
Gidan jiyan nan ya zamanto gona alheri, gona ci gaba da raida Allah. Mu ci gaba da roƙon Allah tunda mun san aljannun da mun kamara inda a zo ne a ɗauki makamai sun yi ƙarhinmu, amma mun kuma karna mu ba kuya kuyu ne ba. To ko ba su komi suna kama zomo, suna kama kai zaki ma kama su kai. Sojan mu Nijar zaki ma ba su bari kama za su.
Daga cikin manyan shawarwarin da aka kaddamar a hukumance sun hada da rusa jam'iyyun siyasa da ake da su, sakin fursunonin siyasa, sojoji da farar hula.
Da kuma amfani da shawarwarin taro a matsayin sabon kundin tsarin mulki wanda ya soke doka mai lamba 2023 0 na ranar da watan 20 da yana fannin da suka haɗa da ƙa'idar hukumar da kuma sai
A tsaye da ƙara mishi zai sa shi ma a nashi a ƙasar Nijar ba wai zama general ba dai mulki za ka cimma wasu buri na can ke kawo. Juyin da gani.
A tunanin da alƙala gaban da kuma yin aikin yara wanda ya tunkara da ke gaban shi.
Ya zama cikin ko yin umma da suka miliyan ta farko da zaman lafiya hankali da ba da za a da ƙasa a nemi mutane wanda suka yi ta nan da su, duk wani wanda ke kishin ƙasa, wanda ke son ƙasa ta ci gaba, a neme su su kama.
Wannan bikin ƙaddamar da shawarwarin babban taron ya gudana ne a wani yanayi na siyasa mai tsanani kusan shekaru 2 bayan da sojoji suka karɓe ragamar mulkin ƙasar, lamarin da ya sake fasalin ƙawancen ƙasar Nijar da ƙasashen Afirka da na ƙasa da ƙasa, musamman haɗuwar ƙasar da ƙawayenta na tarihi da dama tare da ƙulla alaƙa da ƙasar Rasha.
Da Chila Yusufu ta haɗa mana kenan. Mujallar Atlantic ta wallafa cikakken tattaunawa da aka yi a dandalin inda manyan jami'an gwamnatin ke tsara yadda za su kai har a Yemen. Ita mujallar wanda a bisa kuskure aka saƙon cikin jerin mutanen da ake son ya isa gare su. Ya ce bayanan sun haɗa da lokacin Amurka za su tashi har su. Wannan na zuwa ne bayan mai bawa shugaban Amurka shawara kan al'amuran tsaro Mike Waltz ya ɗauki matsalar da aka samu har ta kai ga sakin wasu sirri bisa kuskure a shirin kai wa Yemen hari ya fita ta shafin WhatsApp. Rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Shugaban Amurka Donald Trump ya sufe nan wani abu da ya kira dutsen kura. Ya nuna cewar kalaman da shugaban hukumar tsaro na CIA da wanda da tattara bayanan sirri na ƙasar suka yi na cewar da suka tauna ba na sirri ba ne. Sabrina Singh, wadda ta kasance mataimakiyar sakataren yada labarai a gwamnatin Biden a tsakanin shekara ta 2022 zuwa watan Janairun 2025, ta shaida wa BBC cewar tana kokonto kan bayanan da gwamnatin ta ke fitarwa a kan lamarin.
I think it's pretty clear that this was absolutely classified information that was being discussed.
Ina ga a bayyane yake cewar bayanan da ake magana a kansu na sirri ne.
In the Atlantic story, reported that the Secretary of Defense Hegseth told a group chat the location, the timing, and the targets of the upcoming strikes against the Houthi-controlled areas in Yemen.
Ina nufin batun da ya Atlantic da aka rawaito sakataren tsaron Amurka yana sanar da wani dandalin WhatsApp da lokaci da wuraren da za a kai hare-hare kan mayaƙan Houthi da ke da iko da wasu yankunan na Yemen.
I think it's really important just to understand before any operation, everything is classified.
Ina ganin abu ne mai matuƙar mahimmanci a fahimci cewar kafin kai dukkanin wani irin hari da aka bayyana shi na sirri, gabanin a kai shi, mayaƙanmu na sama suna shirin kai wannan hari.
Usually before an operation, we have our fighter pilots up in the air getting ready and prepared for that operation. So by doing this, by putting classified information into an unclassified space, Pete Hegseth immediately put our men and women in uniform at risk and our fighter pilots at risk as well.
Saboda haka sanya bayanan sirri a inda babu sirri, sakataren tsaron ƙasar na jefa rayuwar sojojinmu maza da mata cikin haɗari. Tuni dai Trump ya sanar da cewar za su gudanar da bincike kan yadda aka gayyaci ɗan jarida cikin dandalin da manyan jami'an tsaron ƙasar ke tattauna harin da sojin Amurka za ta kai kan mayaƙan Houthi da ke Yemen.
A gaishe da Khalifa Shehu Dokaji da rahoton da ya haɗa mana. To yanzu ƙarfe 3 ne da minti 14 agogon Najeriya da Nijar. Rabi'a Tarinka ce ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To yayin da al'umma da dama musamman matasa ke fafutukar neman ayyukan yi don taimakon kansu tare da ɗaukar ɗawainiyar wasu. Tsoffin mata da dama a yankunan karkara na shiga cikin wani mawuyacin hali sakamakon rashin 'ya'ya ko dangi kuma kusanta a kusa da su. Da dama daga cikin irin waɗannan tsofaffin mata marasa galihu na fuskantar matsalolin rayuwa kamar rashin abinci da rashin ingantaccen wurin zama da sutura da dai sauransu. Akan haka ne Zulaiha Abubakar ta haɗa mana rahoto game da rayuwar tsoffin mata da ba su da galihu.
Tsufan al'umma wani babban al'amari ne da ke sauya fasalin al'ummomi a faɗin duniya. Hasashen tsawon kwana a yanzu ya zarce shekara 75 a rabin ƙasashen duniya.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi hasashen cewa nan da shekara ta 2030 tsofaffi a faɗin duniya za su ninka matasa yawa, kuma ƙasashe masu tasowa ne za su fi saurin cimma hakan. Yayin da al'ummar duniya ke daɗa tsufa, buƙatar samun gagarumin tsarin kula da lafiya da kulawa da tallafin walwalar jama'a ta ƙaru sosai, musamman ga tsofaffi masu larurori irin na matsananciyar damuwa.
Kai ya gyale ni kawai. Ba abin da nake saurare mutuwa. Allah in an samu a ci na rana, in ba samu ba mai girkin ma ya haƙura bare kai da za a ba.
Yadda wata dattijuwa mai suna Umma ke rayuwar kaɗaici a garin Ɗan Tube na ƙaramar hukumar Dawakin Kudu a jihar Kano kenan. Akwai irin waɗannan tsofaffi da dama a cikin al'umma, musamman a yankunan karkara, waɗanda rashin dangi ko makusantansu a kusa suka jefa su cikin wata irin rayuwa ta rashin gata. Dattijuwar ta yi min ƙarin bayani akan yadda rayuwarta take kasancewa saboda rashin majiɓinci.
Ɗaki na zuba, ina zuba. Kana waje ɗaya sai ka kwanta waje ɗaya nan lokacin kwanciya ne. In kuma da rana ne sai ka ɗan zauna. In ina jin yunwa haƙuri zan yi. Gun wa zani? Gun wa zani in ce ta ban abinci.
Rayuwar Umma dai ta dogara ne akan al'ummar Allah da Annabi, maƙwabta da sauran mutanen gari idan sun tuna ta. Sukan kawo mata ɗauki ko dai na abinci ko kuma wani abin masarufi. A cikinsu har da wannan maƙwabciyar tata da ta ce ba sai an ambaci sunanta ba.
Gaskiya Umma ba dai abin da ya fi damunta yanzu dai illa ita dai saka tunanika a ranta ta rinƙa cewa ita dai ƙwanda ma da ta mutu ta huta ce. Kowa da kika gani Allah ya halicce wani ma yana da arzikin ƴaƴan sai ki gani ba su yalwata masa ba, kai kuma da baka da su sai ka haƙura da abubuwan da ta fi buƙata dai ita inda za ta samu gaskiya ta fi son dai ita a canza mata girki ba irin namu na ƙauye ba, don gaskiya sai dai ta ci dole in ba. To lafiya dai gaskiya tabbas ita dai yawan sai dai in basir ɗinta ne ita shi shine dai take samun damuwa da yawan da ba za ta yi tsuguno akai akai ba, tunda takan sai ta kwan 5, 6 ba ta yi tsuguno ba. To shine in ya abin nan ɗin ta kwan kamar 6 ba ta yi ba take damuwa sosai. Te ta shan ƙwayoyi, to wani lokacin ma in ba Allah ne ya ci nasarar abun ba sai ki ga sai dai in an juya mata na Hausa. Yawan kuma saka abubuwa da take yi a ranta da wannan matar wajen da shekara 4 da ta su da yake komai tare suke yi, amma haka za a wuni sai an sallar magariba za to ita dai tun daga lokacin nan take samun damuwar ita ma ƙwanda ta mutu ta huta. To kuma take zuwa wannan gun uwar mijin namu ita ma a zauna a wuni a je da safe in hantsi ta taso ta taho, ni ma ina sa ta wannan tunanin sosai. Rahin ƴan uwan zaman nata, bacalolin nata da babu, ni ma ina sa ta wannan tunanin na zama ita kaɗai ɗin.
Irin waɗannan tsofaffin da yawa kan so su keɓe kansu mai yiwuwa saboda damuwa da kuma shekaru. Duk da tsananin buƙatar abinci da harkar kula da lafiya da tsabtataccen wurin zama. Dattijuwa ta Bawa ta yi min ƙarin bayani akan yadda take samun abin da za ta ci.
Yanzu nan Suleiman idan ya je aikinsa ya dawo zai zo da abincinsa su girka. In suka girka su zuba mu shikenan. Amma dai na tafi unguwa suka tare ƙofa ta rufe fa shikenan, ko na dawo fa sai dai in haƙura, ba za su dawo da shi ba.
Dattijuwar mai kimanin shekaru 70 ta koka akan larurorin tsufa da suka taru suke damun jikinta.
Ciwon ƙirji kuma ciwon ƙirji yanzu ya taso ma wuya yake fama da shi. Sai an yi ruwan ɗauke na iska. Ba ma shi maganin Hausa nake sha. Da miji.
Mai mataki ina sanar da tsofaffi shin irin taimako kuke bai wa tsofaffin?
San 'yan siyasa ne wani suke a irin su ake zaɓo a masu unguwanni da tai yawwa, to sai a ciro sunayensu. To wannan sunayen nasu.
aka ci to ranar za a ake bi a rinƙa taimaka musu a wannan abubuwan. Eh, shi ne hanyoyin da ke kusan taimaka musu duk buƙata ga cewa kowane gari garin ya san da su kuma ya san gida gida ya san su buƙata. Kowane ya kuma su da wani sa su ma yaran gidan. Don haka ma dattijai za a bi domin ko da gudunmawa ka ta zo, to ga masu gida su ake fara rubuta, manya manya masu gida suke rubuta, su kuma su ne suke kwaɗauniya na kowane gida. Wannan shine hanyoyin da ake bi dama.
Ana da adadin irin waɗannan ayyuka?
Gaskiya a yanzu dai da jami'a zan ce.
Dalilin ko irin waɗannan samun kulawa da hukumomi, jami'in walwalar jama'ar hukumar da Bashir Isa.
Gaskiya a halin yanzu ba za a iya sanin su ba. Sojiyoyi rashin kan yana ba da irin wannan taimakon, kuma ana iya zaƙulo irin waɗannan matan da kuma mazajen su suka rasu ko kuma wanda suka girma da yawa ba su da mataimaki, ana taimako, ana kuma gwamnati kuma suna yin irin wannan.
To kamar abin da ya shafi jinya fa, kamar tsohuwa da take ta manyanta kuma ita kaɗai take zaune ta yi jinya, ya kake samun labarin cewa ba ta da lafiya ko tana da damuwa?
Yawanci irin wannan mata samu ko yawanci za ga a zaune suke a gidan haya, saboda haka ko abokan haya su suke sanar da mu kan cewar wace fa tana cikin wani hali.
Eh, kamar abin shafi lafiya wani lokacin zaka ga na kuɗi ne.
Abun ya kai a sanar da dagaci, sannan sai a tura local government. In kuma mun ga cewa wanda gaggawa ne akwai haka halin ba, ana tuntuɓar su kuma suna matuƙar iya ƙoƙarin su.
Iya unguwarka, iya nan inda kake jagoranci ne kake da ruwa da tsaki da shi, ko a matsayinka na mai kula da al'umma kana tsallaka wasu guraren ma?
Gaskiya duk in ka tasa su ɗan tube su dagina da sauransu, gaskiya ba inda ba irin wannan muka samu wannan rahoton ba ma muna ɗaukar mataki a kan maƙotan su, su za su suke sanin abin da suke ciki, mu kuma su sanar da mu.
To kuma abin da ya shafi irin su sabulun wanka da kayan sawa, ya ake yi?
Wannan kuma gaskiya shi ma ya danganta kuma da su wanda suke kusa da su, kamar man shafa, abin da ya shafi amma wannan su sabulai da sauransu. Wasu kuma suna da ƴar sana'a, suna ƴar sana'a da haka, in dai ba girma ne yawa ba.
Waɗanda kuma ka lura suna da larurar taɓin hankali haka, ya wani mataki za misali a kawo maka labarin ai ga wata tana da taɓin hankali ko tana nuna alamun taɓin hankali, wane mataki za ka ɗauka?
Na'am. Ana ma samu na farko za mu sanar gaba, sanar local government. Wani lokacin local government da gaggawa tana ɗaukan mataki, kuma idan an ga abin ma mai tsanani ne, mutanen unguwa muna ana karo karo haka a yi ƙoƙari a ɗauke mutum a kai shi ko wajen kula da ɓangaren lafiya ko asibitin Malam Aminu ko kuma da wani ta kama. Mu abin da muke so musamman wani abu da ya tasiri irin lokacin da ake ba mata irin 10,000 10,000 ɗin nan na tallafi, ya kamata ya gwamnati duk lokacin da za ta yi wannan irin taimakon nan da ake yi dinga haɗa da mu domin mu dinga fito musu da irin mutanen da ya kamata a dinga taimaka.
Na kuma ji ta bakin mai ba gwamnan Kano shawara akan harkar mabukata da masu rauni, Fauziya D. Suleiman, don jin ko me gwamnati take don inganta rayuwar tsofaffi irin su Umma.
Ba wai zuwa muke muna binciko mutane ba, a mutane ne suke lalubo mu su nemo mu. Misali idan abu ya faru, tunda gari da yawa, duniya da yawa, musamman Kano State, to sai dai idan misali makota haka ko ƴan uwa suna su kira mu sai su ji hankalin mu, sai mana da Allah wata ko ga wani a unguwa kaza da yake fama da kadaici. Akwai wanda zan iya ta kwanaki mun taɓa yin wata mata a Ungwaggo, wani ƙauye a Ungwaggo, ce ita ma ta girma bata taɓa haihuwa ba, gashi irin ba ta dangi ba ta da kowa, ta kai kusan shekaru 80, ba mai taimaka mata, kuma gidan haya take. Ƙarshe ta zama cewa sai a titi ma lokaci take kwana, ba ta da inda za ta zauna. To da ya zo mana muka kama mata haya, muka siya kayayyaki, muka zama duk wata muna bata kuɗin abinci, komai muka sassa mata a gidan. Ƙarshe ta zo matar ma lafiya ta kwantar da ita, sai ta zo ta mutu ta rasu. Mu muka je muka tsaya aka mata jana'iza aka binne ta. To bayan ta rasu ne ma sannan sai kuma mutane suka dinga fitowa cewa wai su suna da alaka da ita, wai a ba su gadon ta. Bangaren ofishi na gwamnati, mutane suna rubuto mana takarda, tunda abu ne shi a gwamnatance ba a yin shi irin kamar wannan a ce za a ɗau bidiyo ko wannan a tura, a'a, dole mutum ya rubuta takarda.
Ya ce ga shi wani wani yana neman girma gwamna ya taimaka mai ƙarƙashin ofishin mu, to daga nan mu ma za mu rubuta takarda mu tura mai girma gwamna. Tunda ni kamar ofishi na yana aiki da ministry da yawa, wanda masu taɓin hankali haka kwanaki mun ɗaɗɗebe su akan hanya wanda muka sassamu. To idan irin wannan matan ta suka faɗo mana muka ji labarin su, tun wannan in mun tura mai girma gwamna tare da humanitarian, daga nan tun da ɓangaren agaji ne za a nemo su a taimaka musu. Wanda ma kwanaki wani aka ɗauke su aka kai su gidan kamar aji tsofaffi, akan ɗauke su a kai su kuma su can gidan kin ga ana ba su abinci, ana ba su kayan sawa, ana kula da su.
Majalisar Ɗinkin Duniya dai ta ce tsawon rai a wajen ɗan adam na bayar da damammaki ba wai kawai ga tsofaffi da danginsu ba, har ma ga al'umma gaba ɗaya. Ƙarin shekaru na bayar da dama ta bin sabbin harkoki kamar ƙaro ilimi da kama sabuwar sana'a. Kuma tsofaffi na ba da gudunmawa ta hanyoyi masu yawa ga iyalai da al'ummomi. Duk da haka, irin waɗannan damammaki da gudunmawar da za su iya bayarwa sun dogara ne akan ƙoƙarin inganta lafiyarsu.
To a gaishe ki Zulaiha Abubakar.
Domin ci gaba da samun labarai da ɗumi su, sashen Hausa na BBC ya buɗe sabuwar ta a manhajar WhatsApp.
Mu a ta mu tab domin samun inganta labaran da suka shafi rayuwarku.
Sannan muna fata za ku ci gaba da bibiyar mu a Facebook, Instagram, YouTube da X domin tafka muhawara kan labaran da muke wallafawa.
Kada ku manta shafinmu na intanet wato bbchausa.com na ci gaba da wallafa labarai da rahotanni da bidiyo da kuma wasanni kan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
To ga kanin labarai. Sojojin Sudan sun ƙwace iko gaba ɗaya da filin jirgin sama na babban birnin ƙasar Khartoum daga hannun dakarun RSF da suka kwashe kusan shekaru 2 suna iko da shi. Wasu daga cikin fararen hula sun riƙa hawa murna ciki. Shugaban zakiyar zaman lafiya na dakarun Rasha ɗin har samun ƙasari cikin dare. Masu muhimmanci a wani mai ne a tarihi ta gaba yaɗuwa da mutane 24 suka sakamakon gobarar. Da ya ba da makin jin ziyarar wata shigire na abin da cewa shugaban kaje matarsa ziyara ne a sansanin soja kaɗai. Ya sake na ƙwace wani birnin Gaza idan har Hamas da ke saka ke su ba. Kara ba don ganin ƙasar. Za mu wallafa muku zaka a wani shafi idan ku shafi labaran uku faruwa na da san ya zan takara a 2000 ji shugaban sana akwai kuma aka yi tacen baki a majalisar da ya karin sana. Sannan akwai Falasɗinawa yi zaɓa masa Gaza. Kuma muka kawo shirin, sai dai kada ku manta za ku iya sake sauraron baki ɗaya shirin da sauran shirye-shiryenmu a shafin namu na bbchausa.com. A gaishe da Umaima Sani Abdulmumin da ta shirya shirin da kuma Fatan Muhammad ya haɗa mana. Suna da kabarin ganin sa cewa lafiya.